A wannan mako mun samu wa'azi na Sehu Dahiru Bauchi wanda Sehu Abubakar Cota ya aiko muna daga can Cotan. Da ikon Allah ku saurare mu Juma'a mai zuwa misalin ƙarfe 8 da minti 15. Gani tare da Sehu Musa Suleiman, directeur ne na CEG 5. Musa Suleiman ba baƙo ba ne a cikin dukkan wa'azuka da muke yi na rediyo ko television. Musa Suleiman, barka da haka.
Alhaji Ibrahim, barka da asuba.
Alhamdulillah. Alhaji Musa, tambayar da nike yi maka, nikan miƙa waɗannan tambayoyi a muƙami na na mutumin rediyo, ba na kire ka ba ne akan muhawara ko na kire ka ban akan yi maka tambayoyin da ni sani. Na farko tukuna, ina so ka yarda min dukkan abin da ya shahi ɗariƙa ta Tijjaniya, ina da ikon in tambaye ka abin da nake so?
Ƙwarai ko.
To madalla. Kenan sai mu fara tukuna, me ake nuhi da ɗariƙar ta Tijjaniya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Abin da ake nufi da ɗariƙar Tijaniya, Alhaji Ibrahim, ita ɗariƙa, wato ga istilahi na Larabci, abin da ake ce ma ɗariƙa, mufradinsa shine hanya, jam'insa shine turuq. Ka san hanyoyi yawa gare su, akwai kinaya, akwai hanya da za ka tashi kaman ka ɗauka daga nan zuwa ta kai ka har Zandar ko Gegime, in kana so ma ka wuce har Makka, wannan ana ce da ita hanya. Akwai hanyar da za ka tashi daga nan kana so ka tafi Tera ko Tilaberi ko ka tafi Mali, wannan hanya ake ce mata. Abin da ake ce ma za ka ɗauka ka yi tafiya a kan sai shiryar da kai ga zuwa garin da za ka, shine ake ce ma hanya da Larabci. Ɗariƙa ta Tijjaniya ko kowace ɗariƙa ta tasawuf, abin nufi da ita dan ka bi ta, ta sada ka da Ubangiji. Wannan shine ake nufi da ɗariƙa.
Na'am.
Na gaya maka hanya wadda za ta kai ka ga gari, domin in ka shiga daji ɓacewa za ka yi.
Na'am.
Amma in ka bi hanya za ta kai ka garin da za ka.
Na'am.
To, ɗariƙa wannan ta sufaye ana yin ta ne don ta sada mutum da Ubangijin da ya halicce shi, kuma ka san Allah, wato haƙƙal ma'arifa. Domin Allah ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mani. Ma'ana ya'buduni ya'rifuni, dan su sanni ni nai su. Wannan shine amfanin ma'ana abin da ake nufi da ɗariƙa.
To, madalla, sai in kai tambayar da dukkan mafi yawan masu tambaya a duniya, ko ko dukkan inda ake wa'azi a duniya bisa ga wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, kukan sa tambayar ta, ita ce Salatul Fatih. A rubuce yake a cikin Jawahirul Ma'ani. To, sai nika so ka sanar da mu, Mallam Musa, a gaskiya ne an rubuta da cewa dukkan wanda ya karanta ta so ɗai ya fi wanda ya karanta Qur'ani so 6,000?
Haka ne, sha'anin Salatul Fatihi abu ne wanda yake ya fi rana haske. To, amma ga wanda bai fahimci abin da ake nihi da Salatul Fatihi ba, ko kuma bai san fassararta ba da Larabci, to sai ya ɗauke ta tafi dare duhu. Salatul Fatihi dai, wato tana ɗaya daga cikin salati da aka yi wa manzan Allah. Salati da wanda aka yi wa manzan Allah baya da iyaka. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, Wa taqdi lana biha min jami'il hajat, wa tutahhirana biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha a'la darajat, wa tuballighuna aqsal gayat, ila akhiri hadha salat, ya zuwa ƙarshen shi. Akwai Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqra bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ar-ragaibu wa yustasqal gamamu bi wajhihi al-karim. Shi ma ya zuwa ƙarshen sa. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alladhi huwa tal'atu zatil mutalsam wal ghaib al-mutamtam wal kamal al-mukattam lahutul jamali nasutul wisali tal'atul haqqi. Wannan shi ma salati ne. Akwai salati na Ahmadul Badawi. Akwai salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin huwa nuru zati. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kamilu zati. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin jamilu sifati. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin magana'isul kamalati. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin magariba asraruz zati.
Na'am.
Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin mujibul mujibi.
Na'am.
Wannan duk salati ne.
To.
Duka sufaye suka yi.
To.
Kowane manzo Allah ya ce, "Idza sallaitum alayya fa ahsinu salata." In za ku yi min salati, ku kyautata salati. Saboda haka kowane sufi yana so ya yi hidima, ya yi ma manzan Allah salatin da yake ganin kaman wani bai taɓa yin irin shi ba. Wato musabaka ne ake, rigai ake, kowa yana so. Ai kaga Rabi'atul Adawiya, kowane dare wato raka'a 1000 take yi. Kuma da rana ta sauke Alƙur'ani ta yi azumi. Ta ce ina so ranar tashin kiyama manzo Allah ya alfahari da ni. Ya ce cikin kowa in yana alfahari da al'ummarsa kowane annabi, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Manzon Allah ya alfahari da ni ya ce ga ɗaya mace daga cikin al'ummata ga irin hidimar da ta yi ma Ubangiji. Wato tana sallah raka'a 1000 a dare, tana azumi da rana, tana sauka Alƙur'ani da rana.
Na'am.
Ita ce take ce ma Ubangiji, "Uhibbuka hubbaini hubbul hawa.
Na'am.
Wa hubbul li annaka ahlul li zaka. Fa amma alladhi huwa hubbul hawa, fa shughli bi zikrika amman siwaka. Fa amma alladhi anta ahlul lahu, fakashfi li hujubika hatta araka. Falal hamdu fi za wa la zaka li, walakin lakal hamdu fi za wa zaka." Kaga wannan Rabi'atul Adawiya ta wannan kalmomin.
Na'am.
Ita da Ubangiji take magana.
Na'am.
An gane?
Ƙwarai da gaske.
Ita su sha'anin sufaye. Kamar misali, wanda ya yi ibada har ya kai ya sadu da zatin Ubangiji.
Na'am.
Shi bai ganin kowa sai zatin Ubangiji.
Na'am.
Wanda ya yi salati, ya yi salati har ya kai ya sadu da hadaran manzan Allah, shi bai ganin kowa sai manzan Allah.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Wannan shine ake ce ma fana'i.
Na'am.
Ka gane? Cikin fana'in nan akwai fana'ul fana'i. Abin da ake ce ma fana'i ga lugga karewa.
Na'am.
Yana ta kullu man alaiha fani.
Na'am.
Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kamar misali, ka so mutum, ka so mutum, ka so mutum, har ka ga ba ka ganin kanka sai shi, shine ake ce ma fana'i.
Na'am.
Yanzu in ka kawo sandan galas ka aje, a hankali, a hankali, sai ga ya koma ruwa.
Na'am.
Kaga ya fana'i kenan.
Na'am.
Kaga da sandan galas ne aje. A hankali, a hankali yana koma ruwa sai koma ruwa.
Na'am.
Sai kaga babu sandan galas sai ruwa.
Na'am.
To su sufaye da irin wannan suke aiki. Ba suna aiki da irin wannan karatu na littattafai ba na zahiri. Su suna karɓar ilimi daga ilhama na Ubangiji, wato kaman hanyar telex. Ba wai suna biya hiran mazaje ba ne. Mazajen nan da kake biya hirarsu, wata magana wanda ya ta shekara 1000 da rasuwa. An gane?
Na'am.
Malamin da ya koya mashi, yadda duk aka yi abin da malamin shi ya cira ga wancan malami ya rage wani abu. Shi ma abin da zai koya ma wannan ya rage wani abu. Shi ma abin da zai koya ma wannan ya rage wani abu. To abin sai ya zo ƙarshe kai wannan sai ya zo ya yi talibi ya ce haka malami na ya gaya mani. Alhali ko ba haka ba ne.
Na'am.
A gane?
Na'am.
Saboda haka manzo Allah ya ce, "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari."
Na'am.
Wanda ya mana ƙarya ya ce qala Rasulullahi, manzo Allah ne ya faɗi ba ni na faɗi ba, ya nemi wato mazauninsa a wuta.
Na'am.
Saboda haka su Yahudawa, saboda abin da manzon Allah ya yi masu da suka ci amana ya kore su, sai suka ce a yi ƙoƙari a bata addinin musulunci. Suka musulunta musulunci na ƙarya.
In kai dukuta ne, i ƙoƙari ka ɓata addinin musulunci. In kai injiniyar ne, i ƙoƙari ka gina musulmi gidan da zai faɗo da su. In kai menene kake yi, in malami ne ka yi ƙoƙari, in tafsiri kake, ka kawo wasu kissoshi waɗanda suke, waɗanda za su ɓata wato mu'jizan manzon Allah. Duk abin da suke yi, su yi ƙoƙari dai a gama da addinin musulunci. An gane? Salatul Fatihi, wato Qutbul Bakri a Masar yake. Ka gane? Waliyi ne kuma tatacce. Shi aka ba Salatul Fatihi ta hanyar ilhama. Yana zaune yana wuridi shekara 30, yana roƙon Ubangiji ya ba shi salati wanda babu kamar shi cikin salati duka, wanda zai wa manzon Allah hidima da shi. Yana zaune yana wuridi, sai ya ganta rubuce haka kamar shasha, kamar yadda ka san karan abin da ake rubuta jikin filmu haka.
Na'am, na'am.
Sai ya ganta a rubuce da kaman wato harufa na zinari. Aka ce ga abin da ka nema nan, amma ba taka bace.
Na'am.
An baka a ajiya, mai ita yana zuwa.
Na'am, na'am, na'am.
Shi wannan Kudubul Bakari, in baka kissa shi, akwai wani almajirin shi shekara 30 yana mai hidima. Ko ka gane?
Ƙwarai da gaske.
Sai rannan sai ya ce mashi, ina so mai sayyidi ka bani ismullahi al'azam, saboda duk abin da nake so in yi tasarrufi da shi fi malakutin lahi, cikin abin da Allah ya halitta in yi tasarrufi. Yace ismullahi al'azam kake so, sai tura shi haka. Da ya tura shi, sai ya ga ya faɗa wata jazira.
Wata ƙasa daban.
Jazira, ruwa gabas, ruwa yamma, tsibiri.
A tsibiri.
Kamar tsibiri.
Shi nake nema, tsibiri.
Yawa, tsibiri. Yana nan yana tahiya, yana tahiya, sai tadda mutane guda uku. Da ya tadda mutane guda uku, ya yi musu sallama, ba wanda ya karɓa. Sai ya zauna, da ya zauna tare da su, sai lokacin abinci ya yi, sai ɗaya ya haka daga sama sai ya kaɓo abinci ya kawo ya aji. Sai ya ce bismillah bako. Suka ci abinci. Da dare yayi wannan ya kawo abinci suka ci. Da gobe ta yi wannan na biyu, shi ma ya ɗauko abinci suka ci. Marice haka nan na uku shi wannan, ran na huɗu suka ce bako gare ka, kai za ka ba mu abinci yau.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Sai cikin ran shi ce Ubangiji, albarka sunan nan da suka karanta ka biya musu buƙata. Allah ba ni abinci. Da ya haka sai kawo abinci aji.
Na'am.
Ko ka gane?
Na'am, na'am.
Suka ci abinci. Da marice haka haka ce kai ko bako daga ina kake? Wani sirri ne ka ja Allah ya biya maka buƙata? Yace sai kun gaya min naku. Suka ce a mu ba mu almajiran Kudubul Bakari ne.
Allahu, su ma.
Eh, mu almajiran Kudubul Bakari ne. Bukatar mu in ta tashi, shi muke ta albarkar Kudubul Bakari, Allah ya biya mana buƙata. Itaciyar nan muna so ta jeho mana ɗan kowane icce muke so sai ta jeho mana.
Allahu akbar.
Sai ce ai ni almajirin shi ne, shekara 30 ina gidan.
Allah.
Suka ce me kawo ka ne? Yace mummunan ladabi na yi. Ismul azam na roƙa ya turo ni nan. Suka ce to yanzu kana so ka zauna ka mutu nan tare da mu, ko ko kana so ka koma gida Masar? Yace a ni ina so in koma gida, ina da iyali. Suka ce to ka bari na Juma'a, shine limamin mu na Juma'a nan. Su ko can Masar malaman zahiri na Azhar suna zage, suna cewa baya zuwa Juma'a.
Na'am.
Ana cewa man wanda ya bar Juma'a la salata lahu, la zakata lahu, la hajja lahu, la sawma lahu, la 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 la. Shi kau shine limamin waliyai wannan tsibiri. Suka ce ka bari da Juma'a, in muka je ka zauna sahun gaba.
Na'am.
Za ka ga gogan ya shigo aka kiran sallah na biyu.
Na'am.
In yayi huɗuba yayi mana sallah, ka faɗi ka ce ka tuba ga Allah, zai mai da ka gida.
Na'am.
A lokacin da ran Juma'a sai suka yi alwala suka tafi suka je cikin masallaci, ana nan sai wannan ya bullo, sai wannan ya bullo, sai a ce duk waliyai ne, wani zai tafiya shekara kafin ya zo wurin.
Ya zo wurin.
Wani tafiya shekara 2 kafin ya zo wurin.
Allah.
Amma kaman haɗuwa, kaman taki, kaman ka hita nan bakin ƙofa sai su shigo. Kafin lokaci ya yi wurin ya cika kyat. Sai aka yi kiran sallah ne, sai gogan naka ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai Qutbul Bakari.
Shi Qutbul Bakari.
Na'am, na'am.
Ya yi masa huɗuba ta farko ya tsugunna. Sannan ya miƙe ya yi ta biyu. Sannan aka tada iƙama ya musu sallah. Da ya musu sallah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai almajirin ne ya ce tubtu ila Allah, na tuba ga Allah.
Na'am.
Sai ya tura shi haka, sai gashi bakin ƙofar Masar.
Wurin ku akwai nisa.
Wa sai ya ko shekara nawa ne?
Allahu akbar.
Tsakanin wurin ba wanda zai ce tahiyar shekara kaza ne.
Allahu akbar.
Cikin wani teku ne.
Na'am, na'am, na'am.
Allah ya yi halitta, ya yi jazira, kuma aka yi masallaci wurin na waliyai.
Allah.
Ka gane? Da ya zo gida, shikenan, ai ga wane, ga wane, ana ta kuka wane ba a san, wasu ma sun fauce shi, ana ta an kame shi.
Na'am.
Aka zo aka tambaye shi, ya shiru, bai magana ba, bai magana ba. Ya zo ya gaida Kutubul Bakar, ya yi tuba. To kaga wannan shine tanakurin da ake samu tsakanin malaman zahiri da malaman tasawuf.
Na'am, na'am, na'am.
Su waɗannan suna aiki da ƙwaya.
To.
Su kuwa waɗannan suna aiki da dussa.
Allahu Na'am, na'am.
Ka gane? Amma ita dussan nan, in ba da ƙwayan nan ba, ba ta tabbata, ba a malanta sai an gama biyu.
Allahu akbar.
Shi ilimin zahiri in ba na haƙiƙa, shi ko banza ne. Na haƙiƙa in ba na zahiri banza ne, sai sun gamu. Ko ka gane?
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka Imamu na Malik ce man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa.
Na'am.
Wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa.
Na'am, na'am.
Wanda ya ilimin fiqhu ya tsaya a nan bai ilimin ma'arifa ba na sanin Allah, to ya zama fasiki.
Na'am.
Wanda ya ilimin ma'arifa bai ilimin wato fiqhu ba ya san shari'a, ya zama kafiri. Dan kowa zai ce ma kafiri.
Na'am.
Dan shi wurin shi ba haram.
Na'am, na'am, na'am.
Ko ka gane?
Ƙwarai da Na'am, na'am.
Wurin shi babu haram. To saboda haka ake so a gama da su, a samu biyu a gama kamala.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan Salatul Fati ta Qutbul Bakar, ka ji kissan mai ita ko?
Ƙwarai da Na'am.
Sannan ta zo ga Shehu Tijani. Shehu Tijani radiyallahu anhu yana ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani. Shekara 7 da haihuwa.
Na'am.
Ya haddace Qur'ani.
Na'am.
Sannan ya zo ya shiga ilimi wannan na rusum, ilimin wanda ake fara daga arshada, qawaidi, lahalari, ishmawi, Izziya, risala, wane ne, ma ila zalika.
Na'am.
Ya zo ya zama bahari a cikin shekara 7.
Cikin shekara 7.
Cikin shekara 7. Ka gane?
Na'am.
Yana ɗan shekara 21 gama ilimi duka na addini, fannin nan 12.
Na'am.
Sannan ya fara koyawa.
Na'am.
Ya zama professor yana koyawa.
Na'am.
Sannan ya ce wannan ba nan ne nake nihi ba. Sannan ya fara ziyarar waliyai. Ya fara ziyarar waliyai, in ya ji labarin wani mai albarka ya je ziyarce shi. Sai ya sallame shi ya tafi, ya bashi wurdin shi. Yana cikin wannan yake kuma wannan ba shi ba ne. Ya tafi Abi Samgun, ya zauna cikin kogon dutse ya shekara 30 yana ibada.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Tsakanin zikiri da salatin annabi da la ilaha illallah. Sannan manzo Allah ya zo da la'asar ya bashi ɗariƙar Tijaniya.
Zahira.
Zahiran.
Na'am, na'am.
Vis-à-vis kamar ni da kai.
Ƙwarai da gaske, shi ne ka tambaya.
Ka gane?
Na'am.
Kamar ni da kai.
Na'am.
Wannan yana daga cikin karamomin waliyai.
Allahu
Muza ta ba a ganin manzon Allah.
Na'am, na'am.
Su gare su manzon Allah ya mutu, mu ku gare mu bai mutu ba.
Allahu akbar.
Ko ka gane? Manzon Allah yana nan.
Na'am, na'am, na'am.
Ka gane?
Na'am.
Yana cewa mamati khairul lakum wa hayati khairul lakum.
Allah.
Manzon Allah kai cikin hadisi.
Na'am.
Mutuwa ta alheri ce gare ku, kuma rayuwa ta alheri ce gare ku.
Allahu akbar.
Ko ka gane?
Na'am.
Wanda yake itikadin manzon Allah ya rasu, to wannan wato ya yi jahilci. Manzon Allah baya mutuwa.
Amma ya jahilci wannan ilmi.
To ba ai muminai duka ba su mutuwa.
To.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata.
Na'am.
Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Na'am, na'am.
Haka Allah ya ce ko?
Kwarai da gaske.
Farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Na'am, na'am.
Ko?
To, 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 na'am, na'am.
Ai Qur'ani ne ko? kana ji ina zuwa. Wato ita Salatul Fati manzo Allah ya ba Shehu Tijani ga ɗariƙa.
To.
Istighfari lazimi ya fara bashi.
Na'am.
Istighfari astaghfirullah.
Na'am.
100.
Na'am.
Salatin annabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam 100 ko Salatul Fati 100.
Na'am.
La ilaha illallah 100.
Na'am.
Ko ka gane?
Ƙwarai.
A cikin wannan duka sun zo cikin Alqur'ani da fi'ili amri.
Na'am.
Ya ce faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Na'am.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Na'am.
Man ya'malu su'an thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurur rahima.
Na'am.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Na'am.
Ha? وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Na'am.
Manzo Allah ya ce an bani amana biyu. Amana guda ina cikin ku ba za a yi muku azaba ba, kamar yadda ake ma sauran mutanen annaba a cikin garin. Na biyu in na tafi na bar muku istighfari, matsawar kuna istighfari Allah ba zai muku azaba ba.
Na'am.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan salatin annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am.
Sannan la ilaha illallah. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wa la takfurun.
Na'am.
Fa'lam annahu la ilaha illallah.
Na'am.
Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salihu yarfa'u.
Na'am.
Cikin Alqur'ani kalmar la ilaha illallah ta zo 36.
Cikin Qur'ani.
Cikin Alqur'ani.
Na'am, na'am.
Ka gane?
Na'am.
To wannan shine lazimi.
Na'am.
Sannan mu koma ga wazifa.
Na'am.
Sannan ya ce astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Na'am.
Ina neman gafara ga sarki mai girma wanda yake rayayyen sarki madawwami.
Na'am.
30. Salatul Fatihi 50.
Na'am.
La ilaha illallah 100, jawhara 12.
Na'am.
Wannan shine wazifa.
Na'am.
Akwai zikirin juma'a.
Na'am.
Wato sa'a ta ƙarshe.
Na'am.
La ilaha illallah 1200.
Na'am.
Ko 1400 ko 1600.
Na'am.
Wannan su ne ɗariƙar Tijaniya.
Na'am.
Shi ko Tijaniya suna ne na fami kin Shehu Tijani. Ka gane? Ko ma'anar Tijan, kambe irin wannan wanda ake sa na sarauta, hular sarauta, ita ce Tijan da Larabci.
Allahu akbar.
Ka gane?
To.
Kuma suna ne na fami kin shi.
To.
Kamar yadda ake ta Qadiriyya.
To.
Ka gane?
Na'am.
Ai kaga Sidi Abdul Qadir al-Jailani.
Na'am.
To sai aka dangana ɗariƙar shi da Qadiriyya.
Na'am.
Shehu Abul Hasan Shazili.
Na'am.
Shi Shazili ne.
Na'am.
Kuma Shazili da Larabci abin da yake ɗaya.
Na'am, na'am.
Shazuli.
Na'am.
Wato shi ɗaya ne gare ni.
Allahu Allahu akbar.
Shi ake cewa Shazuliya. Ko ka gane?
Kwarai da gaske.
To shikenan, manzon Allah yayi lamana ga wanda ya karɓi wannan wurdi.
Na'am.
Bai bari ba har ya mutu yana yi.
Na'am.
Har ya mutu yana yi.
To.
Ba zai mutu ba sai ya ga manzon Allah in fitar ran shi ta zo.
To.
Ka gane?
Lokacin da mutumin zai rasuwa.
Lokacin da rai zai fita, manzon Allah zai zo.
Manzo Allah zai zo.
Zai zo.
To, madalla.
Kuma lokacin da aka kai shi kabari, manzon Allah zai zo lokacin tambaya.
Na'am.
Kuma ranar tashin kiyama, wato zai zauna cikin heman manzon Allah.
Allahu akbar.
Dalilin haka, wato almajirin Shehu Tijani Muhammadu Gali, shi ya ga yana karanta cikin littattafan tasawuf, sai ya ga mala'ika Azra'il ya ce ma ce da Ubangiji, Abdul Qadir nawa ke gare ka a duniya? Ya ce wanda dai na yarda da shi guda ne, Abdul Qadir Jailani, wanda yake Baghdad.
Na'am. Na'am.
Yace to na ga rana guda na karɓi rai 70 na almajiran shi. Ko ina na je sai ya riƙa cewa ayi a hankali, almajiri na ne.
Na'am.
Ayi da rangwame, almajiri na ne.
Na'am.
Ka gane?
Shi Abdul Qadir.
Shi Abdul Qadir.
Na'am.
Da ya je zai karɓi ran almajirin Abdul Qadir, sai ya gan shi ya zo. Sai ya ce a ba a hankali. Da Allah a tausasa masa, almajiri na ne.
Na'am, na'am.
Saboda haka shi Azra'il ya ce Ubangiji, ya ce Abdul Qadir nawa gare ka a duniya? Ya ce ai wanda ke gare ni wanda na yarda da shi ɗaya ne. Ya ce saboda haka rana guda na karɓi rai 70 na almajiransa, amma ko ina sai in tadda shi yana jira na.
Allahu akbar.
Ya Shehu Tijani ya ce wannan makamin yara ne a cikin wilaya.
Yace makamin yara ne.
Yace makamin yara ne a cikin wilaya.
Na'am, na'am.
Yace ni almajirai na manzan Allah ya ɗauke mini wahalar su duka. Ko menene manzan Allah yana zaune za a yi. Ko menene manzan Allah ya hutar da ni. Ko ka gane? Shi ya hutar da ni, ya ce da tambaya ta kabari, da fitar rai, da tashin kiyama, da hisabi duka na ɗauke ma almajiranka.
Allahu akbar.
Mun kuma mun imani da haka, mun ba da gaskiya.
Allahu akbar.
An gane? Kuma mun gani natija, mun gani cikin ayyukan da muke yi, muna ganin haka gaskiya ne.
Allahu akbar.
Ko ka gane? Amma sirru la yufsha, ba kowace magana bace ake faɗi.
To, to, to.
Ko ka gane? To, mu komo ga Salatul Fati.
Na'am.
Aliyu Harazimi.
Almajirin.
Almajirin Shehu Tijani. Shi yayi Jawahirul Ma'ani. Ka gane? A lokacin da Shehu Tijani ya yi hijira daga Aina Mari, lokacin da ya samu ɗariƙa, malaman zahiri suka yi mai kwaf. Ai ya zo da sabon addini, ya zo da wani salati, ya ce ya yi Alƙur'ani, aka gama shi da bayi a Turki, sarkin Aina Mari. Da izayar ta yawa, manzo Allah ya zo ce ka ɗaga, ni ma ka kora ta akai daga Makka, ka tai Fas. Can za ka je ka ɗaukaka addinin Allah da waga ɗariƙa.
Na'am.
Sai ya yi hijira. Aina Mari suka biyo shi baki ɗaya, suka zo wani wuri Burjin Nazira, inda makabarta Aina Mari take.
Na'am.
Yace ku dakata daga nan. Kakana ya ce wanda duk ya hito yau ya rako ni, Allah ya gafarta masa.
Allahu akbar.
Sannan ya sa gaba. Da suka zo Wajida, kan iyaka Alger da Maroc.
Na'am.
Wato frontier ne.
Na'am, na'am.
Wurin wuni. Sai suka game da Aliyu Harazimi, shi kuma yana kasuwanci lokaci. Suna hira da shi. Yace mishi, dan uwa daga ina? Yace daga Aina Mari nake. Ya sunan ka? Yace sunana Ahmadu bin Muhammadu. Amma ana min lakabi da Tijani. Yace kai kuwa sunan ka? Yace sunana Aliyu Harazimi. Ni ina daga cikin sharifan Fas.
Na'am.
To yanzu me kake? Yace kasuwanci nake. Yace ai ko kana ɗan shekara kaza wata ran baka yi wani mafarki ba? Baka ga rana ba ta bullo da gabas?
Na'am.
Shehu Tijani ya ce mishi. Yace wallahi na gani. Yace kuma wata ran lokaci kaza baka yi mafarki ba kaza? Yace na gani. Wata ya ce to ni ne wannan ranar.
Allahu akbar.
Yace da za ka iya sai ka bar kasuwancin nan mu koma Fas mu je mu ɗaukaka addinin Allah.
Na'am.
Daga nan sai wagarar da kayan shi ya gwanjo. Sai biyo Shehu Tijani suka zo Fas.
Shi Aliyu Harazimi.
Aliyu Harazimi.
Na'am, na'am.
Da suka zo sai Suleiman al-Muqaddas sarkin Fas shi ya sauki Shehu Tijani Darul Miraya.
Na'am.
Wani gida da ake, wani fale ne.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Shehu Tijani ya zauna nan.
Ya samu fili ya saye, aka gina zawiya, sannan ya yi gida, sannan almajirai suka dinga zowa daga ko ina suna ansar ɗariƙa.
Na'am.
Malaman zahiri suka yi ta zowa suna mai tambayoyi.
Na'am.
Yana ba su amsa.
Na'am.
Yana warkar da su.
Na'am.
Ko ka gane?
Ƙwarai da gaske ina.
To ana cikin wannan hali, kai Aliyul Harazimi, ran nan sai Shehu Tijani ya zo, sai manzo Allah ya zo ce kai ake jira.
Manzo Allah ya zo ya gaya
Ya zo ya ce ma Shehu Tijani kai ake jira.
Na'am.
A Arfa.
Na'am.
Za a naɗa ka, kai ne wato gausin zamani. Kai ne shugaban waliyai na duniya baki ɗaya.
Allahu akbar.
Kana ji?
Na'am.
Sai Shehu Tijani ya zo kwankwasa ma Aliyu Harazimi.
Na'am.
Ya ce ana jiran mu. Da suka hito, sai suka hita bayan fa, sai ya ce mashi Aliyu Harazimi, rihe idanka. Da ya rintse idan shi, kama hannun shi, suka yi taki ɗaya, biyu, uku, da suka buɗe ido sai ga a Arfa suke. Shine Ibnu Maba ke cewa fil muharrami gada gausar rashad khalifatun anil muhaimin al majid.
Na'am, na'am, na'am.
Wa fil muharrami, a cikin watan Muharram, gada gausan rashad, ya waye gari yana gausin zamani mai shiryawa.
Na'am.
Khalifatun anil muhaimin al majid, ya zama khalifa ta Allah.
Allahu Ƙwarai da gaske.
Ko ka gane? To Aliyu Harazimi sai ya zo yana so ya yi talifi kan ɗariƙa, kuma ya faɗi karamomin Shehu Tijjani.
Na littattafai.
Na karamomin shi da ya gani.
Na'am, yayi talifi na.
Ya yi talifi.
Ya rubuta.
Ya rubuta.
Na'am.
Saboda baya ta samu.
Na'am, na'am.
Sai ya fara Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Da ya fara Jawahirul Ma'ani, yayi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Da ya kawo ya nuna ma Shehu Tijjani buryonki yana karanta, sai Shehu Tijjani ya yi a gashi. Ya ce ni za ka kai inda Allah bai kai ni ba.
Na'am.
Ya ce ban sa ka ba. Ban sa ka ba ko alama, wannan aiki ka bar shi.
Na'am.
Ya ciccire littafin.
Na'am. Duk littafin, duk Jawahirul Ma'ani.
Duka inda ya yi, bakin inda ya tsaya. Sai Shehu Tijjani ya ciccira shi.
Na'am.
Da ya ciccira shi, sai ranar manzo Allah ya zo mashi ya ce littafin da na sa ai kai kace kai ka yaga. Littafin da nace ayi, kai ka yaga.
Na'am.
Da sahi Shehu Tijjani ya kira Aliyu Harazim ya ce ka koma ka ci gaba da aikinka. Ka gane?
Na'am.
Da ya zo wurin Salatul Fatihi, da ya dubi siffofi na manzan Allah da wannan salati ya taro, ba wani salati da ya taro.
To.
Ko ka gane? Yace dai Allahumma salli, ya Ubangiji. Ka san ita mimin nan, iwarun anil ya'i ce.
Na'am. Fassara da kyau.
Yace inni idza ma hadathun alamma aqulu yallahumma yallahumma. Wato duk abin da ya dame ni, na rikice, wato na rasa inda zan yi, sai in ce ya Ubangiji, ya Ubangiji.
Na'am, na'am, na'am.
Wato wannan mimu, wannan Allahumma, ma'anar ya ce, wai ya Allahumma, ya Ubangiji.
Na'am, na'am.
Kamar ka ce ya Allahu.
Na'am, na'am, na'am.
Ha? Kamar ka ce oh mon Dieu.
Na'am, na'am.
Ya Ubangiji na.
Mu tsaya dai ya Allah.
Yawwa, ya Allahu, ya Ubangiji. To shine ma'anar Allahumma.
To.
Salli, Ubangiji kai salati. Gawa? Ala sayyidina, bisa shugabanmu.
Na'am.
Wane ne Muhammadu?
Na'am.
Sunan shi Muhammadu.
Na'am.
Wane ne Muhammadu? Al-Fatih lima ugulika, wanda ya buɗe abin da aka rihe.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Zukata na kafirci ya buɗe su, ya samu su hasken imani, suka musulunta.
Na'am, sai Muhammadu.
Shi manzo Allah.
Na'am, na'am.
Al-Fatih lima ugulika kenan.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Al-Fatih ya buɗe ƙofa ta manzanci.
Na'am.
Wal khatim lima sabaqa.
Na'am.
Da shi aka cika tsarin annabawa. Annabawa 124,000, manzanni 313. Manzan Allah da shi aka cika zuri kaman carbi. Wato ladanin nan, wato haka manzan Allah yake da sauran manzanni.
Dukkan manzanni da
Kaga haka. Manzan Allah shine wannan.
Na'am. Na ciko kenan.
Yawwa, shine khatimul lima sabaqa.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan ma sabaqa abin da aka zura.
Na'am.
Na carbi.
Na'am.
Waɗannan muƙaddarta duk manzanni ne.
Na'am, na'am.
Manzan Allah da shi aka cika, bayan shi ba wani annabi.
Na'am, na'am, na'am.
Ko ka gane? Bayan shi ba annabi.
Ƙwarai da gaske.
To, nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, mai taimakon addinin Allah da shari'a.
Na'am.
Nasirul haqqi, wannan shine ake ce ma wato jinas.
Na'am.
Cikin balaga.
Na'am.
Ka gane? Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a.
Na'am.
Wannan sa'a ta farko tashin kiyama ake ni. Waccan ta biyu sa'a ta agogo.
Allah.
Ai kaga duk magana guda ne, amma ma'ana ba ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske.
Nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, mai taimakon addinin Allah da shari'a ta Allah.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Wal hadi, mai shiryawa, ismul fa'il ne.
Na'am.
Ila siratikal mustaqim, zuwa tafarkin ka wanda yake madaidaici, shine addinin musulunci.
Na'am, na'am.
To, wannan salati da nake roƙo kai ya Ubangiji ga wannan manzo shine Muhammadu. To kuma kai wa ala ali, kai ga alayansa huɗu. Wato aulada ammihi, Kaman Ja'faru, Aliyu, Abbas, ga sunan, Sharifai ne, Bani Hashim.
Na'am. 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 Na'am, na'am.
In za ka yi, to haqqa qadrihi, gwargwadon darajar manzon Allah za ka yi salati.
Za a yi musu suma.
Da shi da su, Gwargwadon darajar shi da ke wurinka Ubangiji, haka za ka yi salatin.
Su duka, na'am. Na'am. Na'am, na'am.
To wane ne sani gwargwadon darajar manzon Allah?
Sai Ubangiji.
Ha?
Sai Ubangiji kawai.
To ka san ka wa miqdarihi al-azimi, darajar Ubangiji manzon Allah mai girma ce.
Allahu.
To ka ji fassarar salatul fati.
Allahu akbar.
Shi Aliyu al-Harazimi ga nasa makami sai ce wanga salati wanda ya yi shi so ɗaya ya daidaici salati 600,000 wanda yake ba salatul fati ba.
Na'am, na'am. Salati.
Wanda yake wani salati.
Na gane.
Ba wannan ba na salatul fati.
Na'am.
Salatul fati ɗaya in ka karanta tana daidai da salati, da wani salati 600,000.
Na'am, na'am.
Sai ce tana daidai da zikirin halitta duka so 6,000.
Na'am, na'am. Me ake nuhi da zikirin halitta?
Zikiri tasbihi.
Na'am.
Wanda yake ba na farilla ba.
Na'am, na'am. Wanda wani waliyi ne ya yi ta.
Kamar da ibada.
Na'am, na'am, na'am.
Ibada kamar wadda take ana yin ta domin guzuri.
To.
Kamar istighfari.
Na'am, na'am, na'am.
Kamar hailala.
Na'am, na'am, na'am.
Kamar sadaka.
Na'am, na'am.
Kamar wani wato qiyamul laili.
Na'am.
Kamar karatun Qur'ani.
Na'am, na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kamar karatun hadisi shine ake ce ma zikiri.
To, na'am, na'am.
Wa aqimis salata li zikri.
Na'am, na'am, na'am.
Ko ka gane?
Na'am.
To ya ce ta daidaici zikirin halitta gaba ɗaya, mutum da aljani, so 6,000.
So 6,000.
So 6,000.
Na'am.
Sai ya ce ai Qur'ani yana ciki.
Shi Aliyu Harazim da. To.
Sai ya ce to tunda shi Alqur'ani shi ma zikiri ne, to ya shiga cikin wannan zikiri na halitta.
Allahu akbar.
Ka gane?
Ƙwarai da gaske. Oh. Kenan wannan Salatul Fatih din na cikin Jawahirul Ma'ani.
Na cikin Jawahirul Ma'ani.
Almajiri Aliyu Al-Harazimi shine yayi Shine kuma almajiri farkon wanda ya, to, Yana kasuwancinsa.
shi. Yayi shi. ya sadu da Shehu Tijani. Yawwa.
Da yake maimakon ya ci gaba kasuwanci, su komo tare.
Su komo.
Yayi gonjon kaya sun ka komo tare.
Yawwa, suka dawo Fas.
Madalla, madalla. Wannan kai duk na ɗauka.
Kana ji? To wannan salati da ya ce ta daidaici zikirin halitta so 6,000. Sai ce to ai Qur'ani ma zikiri ne.
To.
To ya shiga ciki.
Allahu akbar.
Ko ka gane?
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To amma ka san su'ut tafahum. In mutum bai gane abu ba. Saboda haka Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Amma in shar'iyya sai in ba ku da ilimi.
To ai wannan laifin ku ne mallam ku.
Me laifin mu a ciki?
Ahla zikri din da kace sai an tambaya su, ba su wa'azi su.
To Allah ya ce fas'alu.
To ga waɗanda
Ya ce ma waɗanda ba su yi ilimin ba, ku tambaya. Fi'ili amri ne.
Na'am.
Mabni ala sukuni. La mahalla lahu min al-i'rabi.
Na'am.
Wal fa'ilu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu antum.
Ni har dariya kama nika. Tun da farko na ce maka ni almajiri ne, ni tambaya kawai ba batun sani nika so ba. Sai ya sa nika mamakin ka. Yanzu abin da nika so in gane. Abin da nika so ga Salatul Fatihi na gane. Kuma ka sanar da ni yadda ya ga annabin mu. Tun ga asalin doktor wanda ke Masar. Yadda ya bi Ubangiji har ya samu wannan makami. Mu zo ga ganin Ubangiji.
Madalla. Ka taɓa ni inda nake so.
To, na annabi na ji.
Na'am.
Na'am. Mu zo ga ganin Allah da kai ne. Akan yi muna tambayoyi shekaru da dama, amma yanzu alhamdulillah da yake ka yarda dukkan tambayan da ya zaka.
Ba shakka.
A tambaye ka.
Insha Allah.
To madalla, waɗanda ba su fahimci manufar ku ba, ko ko waɗanda ke da ilmin su su ma na haƙiƙa yadda ka sani, suna zargin waɗanda ka cewa suna ganin Allah ga haka. To ka sanar da ni abin da gaskiya a ciki.
Wato shi Allah shi ke ganin ka, ba kai ke ganin shi ba.
To madalla.
Shi ke ganin ka, ba kai ke ganin shi ba.
To. Na'am.
Akwai ru'uya munakisa. Ka gane?
Na'am.
Ita wannan wato basara, wannan ƙwayar ido, ba ta da ƙarfin da za ta ga zatin Ubangiji.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na gane.
Saboda Annabi Musa da ya ce, da suka je suna hira a dutsen Ɗura Sina, sai ya ce, Ubangiji, tun da yardar ta kai yarda, ina so in ganka. Saboda in na koma mutane suka tambaye ni, sai in ce musu Allah nan wani iri ne. In suka tambaye ni sai in ce ko gashi yadda yake. Ko? Ya ce, Musa, baka yadda ba ne? Ya ce, wallahi ina so. Arini anzur ilaik.
Na'am.
Ko arini anzur ilaika.
Na'am.
Ubangiji ya ce, lan tarani, baka iya.
Na'am.
Lan kin nan li nafiyil mustaqbal.
Na'am.
Lan in ta shiga cikin ka'idar nahawiyya tana kore mustaqbal har abada.
Allah.
In ka ji an ce lan, kenan abin bai yiwa har abada.
Har abada bai
Har abada in dai an sa lan.
To.
Ba lamu ba.
To.
Lan tarani, ya ce ba za ka iya gani na ba.
Na'am, na'am, na'am.
To amma sai Saboda in yi maka jabrul kasri, in tsara zuciyarka, kakka hita da kokonto.
Na'am.
Unzur ila jabali.
Na'am.
Dutsen nan da muke hira da shi, ka dube shi sosai, ka kura mai ido ka gani. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Shi dutsen in ya samu ikon gani na, to a cikin gani na da zai yi nan zaka gani.
Na'am.
Sai Ubangiji ya aiko hasken zati kamar ƙofar allura.
Ƙofar allura.
Ƙofar allura.
Na'am.
Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. A lokacin da Ubangiji ya aiko hasken nan kamar ƙofar allura, tar ya zo saukan dutsen Turi Sina, sai zama kamar garin fulawa. Dutsen.
Dukkan dutse.
Dutsen duka ya narke.
Na'am. Na'am.
Ja'alahu dakkan.
Na'am.
Ka gubaril madquqi.
Na'am.
Kai ka ce ƙura abin niƙewa.
Allahu akbar.
Ka gane?
Na'am.
Annabi Musa da ya ga wannan, kawai sai faɗi ya mutu. Yanzu kamar ko ar'adu ake ta saman ana ruwa, wata walƙiyar mutum ai ba iya ƙarfin ganin ta.
Mutum bai iya ganin ta.
Yawwa.
Gaskiya bai, mutum.
To ai kaga wannan walƙiya, wannan miyan mala'ika ne.
Na'am, na'am.
Ba Allah ba ne.
Miyan mala'ika.
Miyan mala'ika ne.
Allah.
Ya kubce. Shi ne yake zama tsawa.
Allahu akbar.
Wanda mala'ikan jagoran da yake cewa ku yi nan, ku yi nan. Waje guda a yi masa millimeter kaza, waje kaza a yi masa taras kamar da saman barmo ke faɗi.
Na'am, na'am.
Waje kaza a yi masa kaza, wani waje kaza ba komi, wani waje kaza ba tsafa, wani waje millimeter 100.
Na'am, na'am.
To shine cikin yanayin masa tsawa, in yawun sa ya kubce sai ya zama ra'adu.
Allahu akbar.
Ka gane?
Na'am.
To bare zatin Ubangiji.
Allahu akbar.
Wa kharra Musa sa'iqa.
Na'am.
Annabi Musa faɗi kamar ya mutu ɗan shekara 100. Sannan Ubangiji ya maido mashi rai. Falamma afaqa, lokacin da aka maido masa ransa, qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin.
Na'am.
Ya tsarkin zatin kai, tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji, ni ne farko mai ba da gaskiya akwai Allah. Na tuba.
Ai sai Allah.
Ai ka sai da gabatar da tuba.
Ai sai Allah.
Ko?
Ai sai Allah.
Ai ka ga ana ne mutum ya musulunta ba ta ake sai ya tuba ba ko?
Ƙwarai da gaske.
Sai ake ce ashhadu an la ilaha illallah.
Na'am, na'am.
Amma shi dan Ubangiji ya tabbata ga sai ya ce tubtu ilaika.
Na'am.
Na tuba gare ka.
Na'am.
Wa ana awwalul mu'minin.
Na'am.
Ni ne farkon mai ba da gaskiya.
Allah.
Sannan Allah ya ce ya Musa inna astafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin.
Na'am.
Ni na zaɓe ka cikin annabawa dan mai hira da kai, saboda ina jin daɗin hirarka.
Na'am.
Wa bi kalami, da zance na shine at-taura.
Na'am.
To fa khudh ma ataituka, riƙe abin da na baka, wa kun minash shakirin, kai dai ka gode, ka zama daga cikin masu godiya.
Allahu akbar.
Ko ka gane?
Ƙwarai da gaske.
To Ubangiji ana ganin shi, amma ganin shi yana da wuya.
Na'am.
Ganin shi yana da wuya sai da ibada.
Na'am.
Sai da zikiri.
A nan duniya.
A nan duniya.
Kana da ranka.
Yanzu in ka kama, na baka izini yanzu ka kama la ilaha illallah.
Na'am.
La ilaha illallah.
Na'am.
La ilaha illallah. Ka ɗauki kwanje. Ka ɗauki kwanje, ka zauna ɗaki, ka yi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba sarki sai Allah, la ilaha illallah, ba sarki sai Allah.
Na'am.
Na baka kwana 40, za ka ga Allah. In baka gan shi ba, ka zo ka tsine mana albarka.
Ka Allah ya yara, ni ban ina.
Kaga, wai dai na baka kwana 40 dare da rana kana la ilaha illallah, in baka ga Allah ba, ka zo ka tsine mani, ka ce ni makaryaci ne.
Allahu akbar.
Ko ka gane?
Allahu akbar.
Shine wani sufi yake cewa ra'aitu rabbi bi aini qalbi. Na ga Ubangiji na da idanun zuciyata.
To.
Ka san akwai idanu waɗannan waɗanda suke ganin fili, akwai idanun zuciya masu ganin gaskiya.
Na'am, na'am, na'am.
Ka gane, su da ake cewa basira, ainul basira.
Na'am, na'am, na'am.
Ra'aitu rabbi bi aini qalbi wa qalbi la shakka anta anta.
Allah.
Na ga Ubangiji na da idanun zuciyata, amma zuciyata ta ɗebe kokonto, kai ne Allah, kai ne Allah.
Allahu akbar.
Ka gane?
Na'am, na'am.
Yace wa fi fana'i fana fana'i wa fi fana'i wajadta anta, anta allazi huzta kulla ainin wa qalbi la shakka anta anta.
Na'am, na'am, na'am.
Allah qul wa zaril wujuda wa ma hawa in kunta murtadan buluga kamali, al arifuna fanaw bi an lam yashhadu shay'an siwa al mutakabbir al muta'ali wa ra'aw siwahu ala al haqiqati batilan fil hali wal madi wal istiqbali.
Na'am, na'am.
Wannan duka shi ne ake ce mushahada.
Na'am, na'am.
Gani daban, mushahada daban. Ka gane?
Na'am.
Mushahada shine gani na idaniyar zuciya. Ko ka gane?
Na'am.
Ai manzon Allah da ya tafi Isra'i bai ce ba afatumarunahu ala ma yara?
Na'am, ya ce.
Ko?
Na'am.
Ma zagal basar wa ma taga.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To amma malamai sai suka yi kinaya, suka ce Jibrilu ake nihi da wannan magana. Amma ainihin hakika manzon Allah ne.
Allahu akbar. To madalla, na fahimci ta wannan. To kaka kace da yake tun da farko kace ilmi biyu ne. Akwai na haƙiƙa, akwai na Na zahiri.
zahiri.
To madalla. Kaka zaka ce muna da ayan Qur'ani, la tudrikuhul absar.
Wa huwa yudrikul absar.
Na'am.
Wa huwa al-latiful khabir.
Na'am.
Idraki wato ba shine gani ba.
Na'am.
Idraki kaman ka ga iyaka abu. Shine idraki.
In kaya.
Yawwa.
To.
Kamar yanzu ka duba nan gabas, ka ga iyakar gidajen lazare, shine idraki.
To.
Amma ba gani ba. Idaniya ba ta iya ta iyakance wato ganin Ubangiji.
Na'am, na'am, na'am. Ba ka ce ka ga iyaka ne.
Ba ka iyakan shi.
Na'am, na'am.
Ko ka gane?
Na'am, na'am.
Mutane suna cewa wai suna kafa hujja da wannan. Idraki daban, ru'ya daban. Inda ba a ganin Allah, Annabi Musa da bai tambaya ba. Annabin Allah ba ya tambaya abin da yake ba yiwa. Ko ka gane? Dan shi annabi ma'asumi ne, an kiyaye shi daga laifi.
Na'am, na'am.
Tun da kaga ya tambaya, ya san abin yana yiwa.
Na'am, na'am, na'am. To, madalla, sai in komo har yanzu bisa ga salati na Salatul Fatihi.
Masha Allah.
Sukan cewa lokacin da aka jidda salati ko da aka jidda wannan aya na inna Allaha wa mala'ikatahu ko?
Yusalluna ala nabi.
Har iyaka. An tambi annabi wani salati ya kamata mu yi
masa. Yace, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
To madalla, da saura wasu kai ka sani. To sin kenan har duniya ta ƙare, dukkan wanda ke da ilmi ko wanda Ubangiji ya zaɓa yana iya ya hidda salati ne.
Ƙwarai ko.
To.
Istinbadi ne.
Na'am, na'am.
Shine ake ce mai ijtihadi.
Na'am.
Shine ake ce mai ijtihadi.
Na'am.
Ko ka gane?
Na'am.
Yanzu mutane suna cewa manzon Allah bai yi wannan ba. Wai yanzu saboda Allah, Alhaji Ibrahim, manzon Allah ya tafi haji a jirgin sama?
A'a. A'a.
Manzon Allah ya kwanta farmika?
Na'am, na'am, na'am.
Manzon Allah ya sha ruwan galas?
Na'am, na'am, na'am. Na'am.
Manzon Allah ya shiga mota?
Bai shiga ba. Na'am.
Manzon Allah ya sa shadda?
Bai sa ba. Bai sa ba, tunda babu shadda.
To. Na'am. Yau ya aka yi kuma ta zo daga baya?
Zamani.
Kenan waɗanda suka ƙage ta su sun yi laifi?
Ba su yi laifi ba.
Allah ya ce, "Wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun."
Na'am, to madalla.
Ko?
Kakka gaji fa, akwai tambaya.
Ba zan gaji.
Akwai tambaya har yanzu.
Insha Allah,
to madalla. Ana shimfiɗa farin kyalle. Dukkan jama'a su taru su yi wiridi. Wannan tambaya da nake yi, tun da farko na gabatar da cewa muna To madalla.
wannan so mu je ka maganar ka.
Da cewa duk lokacin da aka yi wannan wiridi, annabin mu wanda tsira da aminci ya tabbata a gare shi, Da sahabbai.
da sahabbai. Suna zuwa.
Suna zuwa.
Wajen jauhara ta To abin da ke gaskiya haka ne.
bakwai. Ka sanar da mu mi a gaskiya. Kaman ka sanar da mu mi an
Wato, ka san su turuk, wato ɗariƙu na sufaye, kowace ɗariƙa, in manzan Allah ya baka, shi ne zai shirya maka wato shari'arta, ƙa'idarta, abin da ya kamata a yi. Wannan kyalle da ake shimfiɗawa, ana shimfiɗa shi ne domin tsarki da kuma girmamawa.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Amma ga waɗanda suka ba da gaskiya da cewa manzan Allah yana halartowa wurin.
Na'am.
Girmamawa ne. Kuma wannan halka da ake a yi wannan gewayo.
Ai, na'am, ai.
Ka gane?
Na'am.
Don a samu haɗuwar wato kalima. In aka samu haɗuwar kalima, ana cewa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Wato in harshen ana ɗauka gaba ɗaya ana ajiya baki ɗaya. Shine ake cewa ana samun huduri.
Na'am.
Huduri ga zahiri shine yake cewa muraqabatu maulaka in ka zo wurin sallah. Ko ka gane?
Na'am.
Ya zan kahin ka ƙare ta, kana cikin Allah har ka ce assalamu alaikum.
Na'am.
Wani abu bai zo ba ya maka waswasi ya ɓata maka sallah, shine ake ce muraqaba. Wanda yake ta fa hadhihi salatul muttaqin, inji mai Lahalari.
Na'am.
Wannan ita ce sallar masu tsoron Allah.
Na'am.
Ko ka gane?
Ƙwarai, ƙwarai.
To in ana zikiri, in kaman wato mutanen suka yi yawa, wannan muryar ta kabre, to nan ne ake samun huduri. Ka gane?
Na'am.
Wani ma sai ya hita daga halinsa. Saboda yawan faɗin nan, ya san ma'ana la ilaha illallah abin da take faɗi.
Na'am.
Sai ya ga kaman ba shi ne yake zikirin ba.
Na'am, na'am, na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kamar Allah ne da kanshi yake zikirin.
Allahu akbar.
Ka gane?
Na'am, na'am.
To a wannan lokacin akwai wasu daga cikin bayin Allah cikin Tijjana, amma ba su da yawa. Lokacin da manzo Allah ya zo suna ganin shi.
Suna ganin?
Babu shakka.
Allahu akbar.
Dan zaka ga halin su ya sake, kamannin su ya sake.
Na'am.
Ko ka gane?
Na'am, na'am, na'am.
To wannan shine ake ce ma hudurin zikiri. Akwai wani malami a Kano, wani Bafulatani.
Na'am.
Suna sallah da matar shi. Ka gane?
Na'am.
Wani shehi ne.
Na'am.
To sai tana bin shi sallah asuba, sai ta ji sarkin Kano ya fita da gangumma da abin nan, da kakaki. Zuwa can wajen azahar, sai ta ce ma mijin, "Sarki har yanzu bai dawo ba?" Ya ce, "Wani sarki?" Ta ce, "Ah, baka ji ba lokacin muna sallah yayi ana kiɗin gangumma da?" Ya ce, "Ke kin ji kiɗin?" Ya ce, "To ki sake sallah, sallah ki ba ta yi ba.
To.
Sallah ki ba ta yi ba."
To.
Shi bai san ko akwai, bai san wani abu ya fita ba, tunda shi ya tai ga Allah.
Allahu akbar.
Ko ka gane?
Na'am, na'am.
To wannan shine ake ce ma salatul khashi'ina.
Na'am, na'am.
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Na'am.
Amma me ya ce? Wala zikrullahi akbar.
Na'am.
Wallahu ya'lamu ma tasna'una.
Na'am, na'am.
Ita sallah in ta karɓu tana hana mutum saban Allah.
Allahu akbar. In ta karɓu.
In ta karɓu, mai yin ta in dai ta karɓu, to ba ya saban Allah. Amma saurin hana saban Allah da gyara zuciya sai zikirin Allah. Wala zikiru, lamu da kasami ne.
Na'am.
Wallahi zikirin Allah akbar.
Na'am.
Ya fi tasiri ga sallah.
Allahu akbar. To kenan Sheikh Mallam Musa, kenan dukkan wanda mun kaga yana sallah kuma bai hana shan giya ba.
To ka gane sallah shi ba a karɓa ba. Kawai yana dai dungura goshin shi kasa kawai. Yana wahala.
Allah.
Amma ba a karɓa. To Allah ya ce inna salata harfu taukidin.
Kenan duk wanda muka ga yana sallah yana sabon Ubangiji, shan giya, tahiya, rawa, rawa da dan mata.
Ba ta samu shiga ba.
To.
An kai ta amma ba ta samu shiga ba.
Allah.
Ka san inna ga cikin ilimin nahawu harfu taukidin wa nasbi. Tana zuwa li taukidil amr. Amma a balaga rantsuwa ce.
Na'am, na'am, na'am.
Kamar ka ce inna salata, wallahi ta ɗariƙa, in manzan Allah ya baka, shi ne zai shirya maka wato shari'arta, ƙa'idarta, abin da ya kamata a yi. Wannan kyalle da ake shimfiɗawa, ana shimfiɗa shi ne domin tsarki da kuma girmamawa.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Amma ga waɗanda suka ba da gaskiya da cewa manzan Allah yana halartowa wurin.
Na'am.
Girmamawa ne. Kuma wannan halka da ake a yi wannan gewayo.
Ai, na'am, ai.
Ka gane?
Na'am.
Dan a samu haɗuwar wato kalima. In aka samu haɗuwar kalima, ana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wato in harshen ana ɗauka gaba ɗaya ana ajiya baki ɗaya. Shine ake cewa ana samun huduri.
Na'am.
Huduri ga zahiri shine yake cewa muraqabatu maulaka in ka zo wurin sallah. Ko ka gane?
Na'am.
Ya zan kahin ka ƙare ta kana cikin Allah har ka ce assalamu alaikum.
Na'am.
Wani abu bai zo bai maka waswasi ya ɓata maka sallah, shine ake ce muraqaba. Wanda yake ta fa hazi salatul muttaqin, inji mai Lahalari.
Na'am.
Wannan ita ce sallar masu tsoron Allah.
Na'am.
Ko ka gane?
Ƙwarai, ƙwarai.
To in ana zikiri, in kaman wato mutanen suka yi yawa, wannan muryar ta kabre, to nan ne ake samun huduri. Ka gane?
Na'am.
Wani ma sai ya hita daga halinsa. Saboda yawan faɗin nan, ya san ma'ana la ilaha illallah abin da take faɗi.
Na'am.
Sai ya ga kaman ba shi ne yake zikirin ba.
Na'am, na'am, na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kamar Allah ne da kanshi yake zikirin.
Allahu akbar.
Ka gane?
Na'am, na'am.
To a wannan lokacin akwai wasu daga cikin bayan Allah cikin Tijjana, amma ba su da yawa. Lokacin da manzo Allah ya zo suna ganin shi.
Suna ganin?
Babu shakka.
Allahu akbar.
Dan zaka ga halin su ya saki, kamannin su ya saki.
Na'am.
Ko ka gane?
Na'am, na'am.
To wannan shine ake ce ma hudurin zikiri. Akwai wani malami a Kano, wani Bafulatani.
Na'am.
Suna sallah da matar shi. Ka gane?
Na'am.
Wani shehi ne.
Na'am.
To sai tana bin shi sallah asuba, sai ta ji sarkin Kano ya fita da gangumma da abin nan, da kakaki. Zuwa can wajen azahar, sai ta ce ma mijin, "Sarki har yanzu bai dawo ba?" Ya ce, "Wani sarki?" Ta ce, "Ah, baka ji ba lokacin muna sallah yayi ana kiɗin gangumma da?" Ya ce, "Ke kin ji kiɗin?" Ya ce, "To ki sake sallah, sallah ki ba ta yi ba.
To.
Sallah ki ba ta yi ba."
To.
Shi bai san ko akwai, bai san wani abu ya fita ba, tunda shi ya tai ga Allah.
Allahu akbar.
Ko ka gane?
Na'am, na'am.
To wannan shine ake ce ma salatul khashi'ina.
Na'am, na'am.
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Na'am.
Amma me ya ce? Wala zikrullahi akbar.
Na'am.
Wallahu ya'lamu ma tasna'una.
Na'am, na'am.
Ita sallah in ta karɓu tana hana mutum saban Allah.
Allahu akbar. In ta karɓu.
In ta karɓu, mai yin ta in dai ta karɓu, to ba ya saban Allah. Amma saurin hana saban Allah da gyara zuciya sai zikirin Allah. Wala zikiru, lamu da kasami ne.
Na'am.
Wallahi zikirin Allah akbaru.
Na'am.
Ya fi tasiri ga sallah.
Allahu akbar. To kenan Sheikh Mallam Musa, kenan dukkan wanda mun kaga yana sallah kuma bai hana shan giya ba.
To ka gane sallah shi ba a karɓa ba. Kawai yana dai dungura goshin shi kasa kawai. Yana wahala.
Allah.
Amma ba a karɓa. To Allah ya ce inna salata harfu taukidin.
Kenan duk wanda muka ga yana sallah yana sabon Ubangiji, shan giya, tahiya, rawa, rawa da dan mata.
Ba ta samu shiga ba.
To.
An kai ta amma ba ta samu shiga ba.
Allah.
Ka san inna ga cikin ilimin nahawu harfu taukidin wa nasbi. Tana zuwa li taukidil amr. Amma a balaga rantsuwa ce.
Na'am, na'am, na'am.
Kamar ka ce inna salata, wallahi sallah tana hana alfasha, tana hana sako.
Wal munkar, da mugun aiki.
Na'am.
Amma wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu akbar. To madalla, madalla. To madalla, ai mallam ba sakka ba, don ina ga jama'a kallon mu su fahimci mutum yana ce ni musulmi ne kuma yana sabo, ya fahimci matsayin.
na Ai ƙwarai ko, haka magana take.
To ina so in fahimci kuma an ke wanda ya shiga ɗariƙa, dukkan tambayoyi ne da ake yi muna, amma a gaskiya ba mu karanta su a rediyo ko talabijin. Ana ce ana sa mutumin halwa har ya ga Ubangiji. To gaskiya ne haka nan?
Ma wadda na ce kai kwana 40 ka ga Allah.
Na'am, na'am, ita ce ko?
Ita ce nake so.
Kenan wanda ya shiga ga yau.
Ai ba shakka.
Na'am, na'am.
In dai da izini, wanda yake da izinin ya saka, shi muƙaddamin yana da izini. In ya saka, insha kai ba a kai kwana 40.
To.
Ko kwana 40 ba a kaiwa.
To. Insha Allah.
Ba a kaiwa.
Ba a kaiwa.
Ba a kaiwa.
To madalla. To madalla. To in zo har yanzu ga ɗariƙa ta Tijjaniya, mi addalili aka ce ka karɓi ɗariƙa, amma daga baya sai ka sake jaddada ɗariƙar?
Eh, wannan in ka yi laifi.
Na'am. Wani irin laifi?
Kaman ka yi laifi, in ka yi laifi cikin ɗariƙa, ana baka avertissement. Kamar yanzu ka ƙi zuwa aiki. Lokaci yayi muna sauraron Ibrahim Ali ba a ji ka ba.
Wanda zuwa wazifa.
A'a, na yi maka misali da aikinka.
To madalla.
Aikinka.
To.
Ba kana lahiya lau.
To.
Shikenan sai directeur ya tambaya kai ina Ibrahim Ali. Lokacin shi yayi baka zo ba. Aka yi telefo gida. Aka ce ka fita. Yau ina ka tafi?
Na'am.
Aikin me kake?
Na'am.
Ka bar aikin naka wanda kake rayuwa da shi, ka tafi wani wuri.
Na'am.
To ai kaga in ka zo in baka ba da wani dalili ba, ko baka ce ka tafi likita ba, ana iya baka avertissement ko?
Na'am.
In ka ƙara ana baka avertissement.
Na'am, na'am. Ba ai. In ka ƙara sai a basuwa.
To, in ka ƙara ana yi blâmer.
Sai a baka mise à pied.
To, daga nan aka a kore ka.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To haka sha'anin ɗariƙa alƙawali ne.
To.
Allah yana cewa aufu bil ahdi.
Na'am.
Innal ahda kana mas'ula.
Na'am.
Ku cika alƙawali ko da wa kai ko ba da waliyi ba, ko ni tsakanina da kai. Na ce Alhaji Ibrahim ka bani diyarka. In ka karɓa mana za ka bani. Bai kamata wani ya zo baka kuɗi kuma ka bashi.
Na'am, na'am, na'am.
Dan ka warware alƙawari.
Na'am, na'am, na'am.
Ko ka gane?
Ƙwarai da gaske.
To wannan alƙawali ne ka ɗauka tsakaninka da Ubangiji da kuma wannan waliyi da ka yarda da shi, kai imani da shi.
To.
Wa aufu bil ahdi.
Na'am.
Innal ahda kana mas'ula.
Na'am.
Wa aufu bi ahdi Allahi idza ahadtum.
Na'am.
Wa la tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha alaykum kafila.
Na'am.
Inna Allaha ya'lamu ma taf'aluna.
Na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqudi.
Na'am, na'am.
Ku cika da kullun alƙawari.
Na'am.
Ka gane? To in dama kafin ka karɓa sai an baka sharuɗa.
Kanin.
Kahin ka karɓa.
Na'am, na'am, na'am.
A ce to in an shiga ba a fita sai mutuwa. Ko ka gane?
Na'am.
Ka yarda, na yarda. To ba a gama ta da wani wuridi. In kana wani wuri ko ɗariƙa Shaziliya ko kana wato Ƙadiriya, ka bari ka kama Tijaniya. In ka waccan kake so ka tsaya ta ishe ka.
To.
Ɗariƙu duk ɗaya ne.
To.
Duk za su sada ka da Allah.
Na'am.
Ka gane?
Na gane ƙwarai.
Bayan wannan ba a sai da tsarki na ruwa, ba a sai da alwala. Ko ka gane?
Ƙwarai.
Bayan wannan, wato in ka shiga ba ka fita, kuma ba ka zauna inda ake zagin Shehu Tijani.
Na'am.
In kana cikin ɗariƙa kana tare da masu zagin Shehu Tijani, to dandanan za a hidda ka fita.
To sai jaddadawa.
To wala Allah, In Allah ya kaddara in ka tuba ka bar zama da su.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Ko ka gane?
Amma in ka bari zama da su ka duba?
In ka bar zama da su ka zo sai a jaddada maka.
To.
Amma in baka bari ba, to sai shikenan ka zaɓi zama da su.
To.
Ka bar ma Shehu wuridin shi.
To madalla, madalla. To madalla. To har yanzu ko ina da tambaya akan waɗannan, wato na bisa kan ɗariƙa, ina jin cewa babu komai mu yi mu cika lokaci.
Bismillah.
In ya so mu raba, in ya so mu ragal.
Bismillah.
Mi addalili ake wanda ke cikin ɗariƙa ta Tijjaniya? Mu wajen Hillani muna wiridi 11, mafi yawa kuma 12. Me yasa ba su ziyartar juna, dukkan su ko shehun su guda ne?
Haka ne.
Da cewa baka da izini, kamar yanzu mu ce shehu wajen 10 na Hillani da ke Niger. Dukkan su shehunne ne, dukkan su suna da ɗariƙar su, dukkan su suna da wazifa. Amma a da, ban san a yanzu ba, hani ne kaman su ziyarci juna, kaman mu tashi yanzu nan mu tai Kyota mu ziyarci Shehu Sota, ko mu tai wurin Shehu Musa Suleiman mu ziyarce. Akwai dalili?
Ni almajiri ne.
To.
Wato wannan, ka sani, shi sha'anin addini, ko in ce sha'anin ɗariƙu, kamar gwamnati ne.
Na'am. Na'am.
Yanzu wanda ke aikin gidan radiyo yana iya zuwa ya ce ma na éducation baka iya ba?
A'a.
A'a.
Wanda ke éducation yana iya zai hôpital ya ce kai wannan likita baka iya opération ba?
A'a.
Docteur yana iya ta élevage, maganin da ake ba dabba ana ba mutum shi?
Bai iya.
Na élevage yana iya zuwa ta TP?
Bai iya, bai iya.
Amma duk gwamnati ne ko?
Duk gwamnati ne.
Madalla. To saboda haka mutane in sun gane, bai kamata ba abin da baka sani ba ka shiga ciki.
Na'am.
Kai ta magana.
Na'am.
Cikin jahilci.
Na'am.
Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm.
Na'am.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am, na'am, na'am.
Yanzu kai nan, abin nan kake. Baka ji Fati sai na tambaya ta yaron ta ba? Ai ma'aikaciya ce. Ta san abin da yaron ta yake yi ciki.
Na'am.
Ba ni ke kula da shi ba.
Na'am, na'am.
Tana iya cewa ni ban iya aiki ba.
A'a, ba ta.
Yawwa.
Na'am.
To ya kamata mutane su sa hankali duk irin maganar da za su waɗi, su sa abin da za su waɗi. Ko ka gane?
Na'am.
Zancen ɗariƙa wa jauhara 11 da 12. A lokacin da manzo Allah ya ba Shehu Tijani ɗariƙa, jauhara 11 ya bashi.
11 ya bashi.
11 ya bashi.
Irin wanda muka yi Hillani.
Irin wanda kuke ta jagoru. Ka gane? 11 ya bashi. Ta Shehu Hamahullahu.
Daidai, Sehu Ahmad Hamahullah.
Ka gane?
Ni ma in gwada ma wannan na hika sani sunan mutumin.
To wala Allah dai. Ka gane? Shikenan ran nan. To shi al'adar shehi, ko yakan yi baƙi, ko yana wani aiki, ba ya fitowa wani fannin sai ana cikin jauhara. To in ya zo, in aka ƙare abin da ya mashi saura sai ya cika, kamar sallah ka zo ka zama masbuki, ka samu ko raka'a ɗaya ko biyu, in an salamci ai ka cika.
Na'am.
To haka yake yi. Ran nan shehi ya hito ana cikin jauhara ta 11. Sai almajirai suka yi takarimi, girmamawa ga shehi, sai dan shehu ya samu ladan jam'i, sai suka ƙara ta 12. Ko ka gane?
Ƙwarai da gaske.
Suka ƙara ta 12 suka wuce. Dan shehu ya zauna ya samu ladan jam'i.
Na'am, na'am.
Sai aka kai 12. Da aka kai 12, shehu ya ce, "Menene aka yi?" Sai di mun ga, wato mu ƙara wa manzon Allah salati saboda kuma ka samu jam'i, shi ya samu kai haka.
Na'am.
Sai shehu ya shiru. Bai magana.
Bai ce ƙala ba.
Bai ce ƙala ba.
Na'am.
To kai sai aka wuce da 12.
Na'am, na'am, na'am.
Ka gane?
Dalili kenan.
Dalili kenan.
Na'am.
Sai aka wuce da 12.
Na'am.
Su ko waɗannan suka ce a'a, mu tun da dai 11 aka bashi, 11 za mu.
Kenan Hillani su adda original.
To, Ɗaya ne.
su adda original.
Ziyadatu fadlin ne.
Na'am, na'am.
Ƙarin daraja ne, ƙarin alheri ne.
Na'am, na'am, na'am.
Ka gane?
Asalin kenan.
Asalin kenan.
To, madalla. Sai ziyartar juna.
To, ziyaran juna. Kamar misali, ka sani, ko menene ya faru, ma labudda shaiɗan zai yi ƙoƙari shi ma ya sa ƙafa. Ko ka gane?
Na'am.
Su shehanai da suka zo, kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi na fifiko da arziki da asraru da menene. Madalla. Sai ya zamana su almajirai jahilai, in suka zo suna tare da shehunsu, in suka je suka ziyarci wannan, ko suka ji ilimi wanda ba su taɓa ji ba, suka ji yana zubar da lu'ulu'i wanda ba su taɓa ji ba. Ko ka gane?
Na'am.
Sai ce, "Wannan ya shehunmu. Wannan ya yi shi. A mu ga wannan za mu komo."
To.
Ka gane?
Na'am.
To in ka koma can, ba ka ga wancan, ba ka ga wannan.
Na'am, na'am, na'am.
Duka rasa duka.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Na gane, ƙwarai.
Ko ka gane?
Na gane.
Saboda haka su manya sai suka ce almajiri bai kamata ba ya tafi wurin wani tun bai nuna ba. Ko bai kamata ba ya je ziyara wani ba da izinin wato shehin shi ba.
Shehin shi.
Shehin shi.
Na'am, na'am.
Kamar yanzu kana da yara. Ai kaga ɗanka bai kamata bai tashi sai gidan wani abokinka bai gaya maka.
Na'am, na'am, na'am.
Ko?
Na'am.
Bai kamata ba.
Na'am.
In ka ji labari ya tafi can har an hido abinci ya ci, ko ya roƙi wato abokin naka kuɗi ya bashi, in ka ji ranka ya ɓaci ko ba zai ɓaci?
Yana ɓaci ƙwarai.
To saboda haka, kowa ya tsaya gidansu.
Na'am, na'am, na'am. Dalili kenan.
Dalili kenan.
Allahu akbar. To, madalla, in na yi hira da Sehu Dahiru Bauchi. Ya ce Sehu Ibrahima Sina ya ba shi muƙaddamanci. Ya ce kuma duk abin da ya faɗa a duniya shi ya faɗa.
Ba shakka.
Duk abin da ya aiki Sehu Ibrahima shi ya yi aiki. Kenan yanzu kai ga ka, kai sehi ne, kuma muƙaddami ne, la fakhra kuka ce ko?
Almajiri ne.
Almajiri ne ko? To yanzu kenan kuna iya ku da kanku ku sake wani abu saboda ƙaruwan zamani, yadda fiƙihu ka cewa ana sake shari'a saboda zamani ya
Shari'a ba a sake ta.
Ba a sake.
Ba a sake.
To.
Shari'a.
Kenan duk abin da aka aze a da.
Abin da Allah ya saukar da shi cikin
dukkan waliyai, kada, ba fa Qur'ani nake nuhi ba, ina nuhi fiqhu.
Ko mu ce cikin su hukami haka, suna cewa limami zai ijtihadi ko ko alƙali zai ijtihadi bisa ga abin da ya zo ga zamani. Ga wanga zamani, ina ce ba a sake shari'a. Ko ga addini ma ai abin zai wuya. Yanzu kai kana da iko da yake dukkan abin da ka faɗa, Shehu Ibrahim shi ya faɗa. Ba ka bai yiwa ko?
Saboda manzon Allah ya ce, "Man kazaba alayya muta'ammida."
Na'am, na'am.
Wanda ya mana ƙarya, ya ce ni na faɗi, to ya zaɓi wurinsa a wuta.
Sannan kowane
shi bai da shehi ya gaya mashi.
Na'am.
Ni shehi bai gaya mana haka.
To, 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 to.
Ni ban samu wannan mukamin.
Na'am, na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ni abin da na gani cikin littattafai, shi zan yi aiki da shi.
Na'am, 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 na gane ƙwarai.
Abin da na gani cikin littattafan ɗariƙa, da wanda ya wallafa, da wanda wani ya wallafa, shi zan yi aiki da shi in ina iyawa.
Na'am. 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 To, madalla.
Amma ba ni iya cewa shehi ya ba ni aran yanzu in ce Shehu na Cauta duk abin da na faɗi Shehu na Cauta ya faɗi. In na haka na mai ƙarya.
Na'am, na'am.
Wannan ba ta yiwa.
Na fahimci wannan. To, madalla.
Na'am.
To, madalla. To, akwai
Kamar ni na faɗi.
Ya gane, ya gane.
Na gane.
Haka mu gobe ne.
Shi wancan lamana ce aka yi mashi, ko ba gane ba? Akwai daman, garanti. Ya yi mashi ya ce duk abin da ka faɗi ni na faɗi.
Kamar ni faɗi.
Kamar ni na faɗi. Shi ne ni na faɗi. Ko ka gane?
Ƙwarai, ƙwarai.
Ya tambaye ni kai ma haka ne, nace ko kusa. Ni ban kai ba.
Na'am, na'am, na'am. To, madalla. To, wajen ɗariƙa ta Hilani, ana ƙayyada ma mutumin waɗanda zai ba ɗariƙa. A ce yanzu ga Musa Abarsi, ina ga yana kallon mu, har ma yana so ya shiga ya yi maka tambaya. An ba Musa Abarsi muƙaddamanci, amma kada ka wuce mutum 50, in ka ba su wiridi ka ƙara.
Haka ne.
Cikin Sabiu ana haka nan?
Ana yi.
Ana yi ko?
Ana yi.
To.
Ka gane? Wannan kuma shi shehi, shi ne yake aiki da halin muƙaddami. Zai jarraba shi ne ya gani, yana iya ɗauka wannan responsibility ko ba zai iya ba.
To.
Ka gane?
Na'am.
Sai ya bashi ce, "To na baka mutum bakwai.
Na'am.
Ka je ka kaddama su mu ga kamun liddanka." Ko ka gane? In ya ga abin nashi bakwai ɗin nan bai ƙetare su ba, kuma duka wa'anda ya ba sun samu albarka. Ka gane? To yana nan shi kuma yana cikin ƙoƙari, cikin ibada. Ka san fifikon Allah ba iyaka gare ba.
Allah.
Ran nan yana iya cewa na ƙara maka kaza.
Na'am.
Har ya kai ya mai itilaki ya ce yanzu baka da wani sauran gefe.
Na'am, na'am.
Ko ka gane?
Na'am.
Ana yin haka nan.
To, madalla. To, Mallam Musa, har yanzu dukkan abin da ka ji na yi magana, Hillani sukan ce da habaici in nike wane namiji ne, mazakuta su nike riƙe. Duk abin da ka ji na tambaya ka wajen ɗariƙa na wanda Hillani suke riƙe da suna sani. Shin ana hige ma mutum rigiya ta sekuntaka ko muƙaddamanci?
Kamar salbi.
Eh, salbi.
Salbi kenan.
Eh.
To, ka san cikin sha'anin laifi, yanzu mun komo kuma zan maka wato ƙiyasi da aikin soji.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Wato shi salbi, akwai salbi, akwai adabu, akwai ɗardu. Ko ka gane?
Na'am.
Akwai da fari ladabi ake wa almajiri in yayi laifi. Amma shine avertissement. In yayi babban laifi, ko ka gane?
Na'am.
Yayi babban laifi, ko ya zagi Shehu Tijjani. Ka gane?
Na'am.
Ko ya zagi wani khalifa.
Na'am.
To shine ake cewa an yi mai salbi.
Na'am.
Ko ya tafi yana karɓar kuɗi da sunan Shehu Tijjani.
Na'am.
Yana karɓar kuɗin mutane yana cewa ku zo in ba ku laya.
Na'am.
Ko ku zo in ba ku aljanna.
Na'am.
Ko ku zo in maku kaza.
Na'am.
Ko ku zo asararun da Shehu ya bashi na sirri ya kai yana bayyana sai yana karɓar kuɗi.
Na'am.
Wannan yana sa a yi mutum salbi.
Allahu akbar. To.
Ka gane?
Yana sa a tuɓe mutum.
Sai a tuɓe shi.
To.
Tunda bai iya riƙe amana.
To.
Kaman soji ne yanzu a same shi yana bayyana sirrin ƙasar shi.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ga wasu diplomatic yana ba su yana ansa kuɗi.
Na'am.
Radda aka kama shi bindige shi ake.
Ƙwarai da gaske.
Ko?
In dai akwai shari'a na soja ba, in dai ba gatana ba.
A'a.
Insha Allah.
Wannan ba shakka kashe shi ake.
Insha Allah.
In mutum ya haka aikin soja, kashe shi ake.
Na'am.
In an same shi da laifin cin amana.
Na'am.
Ya ba da asararun ƙasa, ko ya ba da asararun inda makamai suke na ƙasa, to wannan in an same shi kashe duzubala ake mai.
Allah.
Sai a mai kartushe 12.
Na'am, na'am.
Ka gane?
Na'am, na'am.
Wannan zahiri. In an same shi kashe duzubala ake mai.
Allah.
Sai a mai kartushe 12.
Na'am, na'am.
Ka gane?
Na'am, na'am.
Wannan zahiri kenan.
Na'am, na'am.
To wannan na auliya in mutum ya irin wannan, to sai a tuɓe shi.
Allahu akbar.
Tuɓewa an tuɓe shi, yana iya ya dawo a karɓi tuban shi a maida.
Na'am.
A'a, ɗarbi nake son cewa, kora.
Na'am.
A kori mutum, sai ta shi.
Na'am. Na'am.
Shine ɗardu.
Na'am.
Amma salbi, in an riga kamar an yanka rago ne an feƙe shi an hidda fata bai rayuwa kuma.
To.
In an yi wa mutum salbi kuma shikenan.
Ko ya tuba ba, Allah ya tsare mu.
A shikenan, sai dai mutum musulmi. Amin, amin.
Allah ya tsare mu.
Amin, amin.
To, madalla, ina gani, to, an ƙara muna yajiya. To, Mallam Musa, ina so in fahimci Na yi hira da Sehu Muhammad Lamin bara da Hillanci. Sehu Muhammad Lamin ɗan Sehu Abdullahi ne na ƙasar Burkina. Shi kuma uba ne ya karɓi wiridi ga Sehu Ahmadu Hamahullah. Kaman mu wajen Hillani, kaman na karaje Sehu muke kiransi. Amma kamar in yanzu kana da almajiri a Maradi ko kana almajiri a ina sunan Cikaji ko ina ne, duk wajen Hillani muƙaddami, muƙaddami aka ce, sehi ya zama a kira ka sehi da wuya. To sai muka so mu gane yanzu waɗanda suka karɓi wiridi ga Sehu Ibrahim Kaulaka a duniya suna da yawa masu rai?
70,000 aka samu.
70,000?
70,000, miliyan 70 kai.
Miliyan 70.
Kahin ya rasu, almajiran shi sai da suka kai miliyan 75.
Miliyan 75.
Adadin shekarun shi.
Adadin shekarun shi.
Eh, kuma adadin ɗiyan shi kenan.
Ɗiyan shi?
Ɗiyan shi, wanda ya haifa.
Sun kai 75.
75.
Allahu akbar.
Ka gane?
Na'am.
Dan yana da almajiri har Sin.
Yana da almajiri har Sin.
Har Sin yana da almajiri.
To, to madalla. To sehunne fa?
Su wa'anne?
Kamar Sehu Cota haka.
To ai wannan kamar ƴaƴan Shehu Ibrahim ne.
Kamar nake suna da yawa a duniya.
Kamar su. To mu dai nan Nijar.
Waɗanda suka karɓi a hannu ne.
Kamar yanzu nan Nijar mu, waɗanda mu za mu kamanta da Shehu na Cota mutum uku ne.
Na'am.
Shehu Abubakar Cota, radiyallahu anhu.
Na'am.
Da Shehu Sha'aibu, radiyallahu anhu.
na'am, Na'am.
Da Shehu Muhammad Kaura Asha.
Na'am.
Waɗannan ukun, ni na yi imani da su, waɗannan waliyai ne, babu wani kokonto.
Allah.
Ba ni kokonton wilayarsu.
Allahu akbar.
Ko ka gane?
Na'am, na'am.
Na tabbata Shehu na Cota waliyi ne.
To.
Ka gane?
Na'am.
Ka ga yanzu hirar nan da muke da kai?
Na'am.
Kahin ka sa ta radiyo, na tabbata in ka je Cota, in Shehu ya ga dama sai gaya maka ita.
Abin da mun kai magana.
Wallahi tallahi sai gaya maka.
Allahu akbar.
Sai ce, ai ko wata ran kun yi hira da wani yaron mu kaza, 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 sai ɗauko maka magana.
Na'am.
Ko ce wata ran akwai wani Bafulatani, sai suka samu wato hira da wani almajiri Batijani, Sai ya riƙa kawo maka magana haka haka.
na'am, na'am. Na'am, na'am, na'am.
Ka gane?
Na'am.
To wannan yana daga cikin karamomin waliyai.
Allahu akbar. To madalla. Kenan ba kowane ba ne ka samu wannan.
A ina malam. Wannan sai mutum ya yi hawayen jini. Kafin ya kai ga wannan matsayin, sai ya yi hawaye na jini.
To.
Ko ka gane?
Na'am.
Na farko dai ba zai yi bacci ba.
Na'am.
Na biyu, ka gane?
Na'am.
Yunwa dole ta zan ta yi kwai a cikin shi.
Na'am, na'am.
Abinci in ya ci loma uku ya aji.
Na'am.
Kai ya sha ruwa.
Na'am.
Bayan magariba.
Na'am.
Ya zauna har sahe. Yana ibada. Tsakanin sallah, karatun Qur'ani, salatul fatihi, hailala. Ka gane?
Na'am.
A samu lokaci mai tsawo. Daɗa wallahu alam, Allah shi ya sani. Bayan shekara 30 zai samu, 40 zai samu, 50 zai samu, 60 zai samu, wani ma ba ya samu. Ko ka gane? Amma a ce mutum ya kai wannan matsayin, kaga su auliya'u maratib ne. Kamar yadda ga martabobi na soja.
Category.
Eh, kamar yadda a ce wannan sarjan shaf, wannan ajidan shaf, lieutenant colonel, lieutenant colonel, general, marshal, wane ne? Haka ne maratib na auliya'u.
Na'am.
Kaga akwai abdalu, akwai autadu, akwai nuqaba'u, akwai nujaba'u, akwai aqtabu. Ka gane?
Na'am.
Akwai akhyaru.
Na'am.
Kowane daga cikin su in ya mutu sai a zaro wani a sa.
Allahu akbar. Kowane daga cikin
Kowane in ya mutu, cikin wanda bai kai matsayin shi ba sai a yi mutation kuma sai a kawo wani a sa nan.
To.
Ka gane?
Na'am.
To wanda duk aka ɗora ma, wato ya hau kujerar wilaya, wannan shikenan, shi da bacci shikenan.
Na'am. Allah.
Sai dai daga zaune.
Bai kwana har abada.
A ina, sai dai daga zaune.
To, Mallam Musa Kaka Gaze.
Na'am.
Mukan gani waɗansu ko kukan yi umarnin su haka nan, ko su ka yi ma kansu.
Na'am.
Yanzu kai arwallan da za ka yi, wani ya karɓi ruwa ya sa.
Eh. Wannan tabarruki ne.
Wannan kaɗan kenan ne faɗi.
Faɗi duk abin da kake so.
Ko ko inda ka kona da matala, a yage duk matala a sahi jiki, duk matala ta ƙare. Shin kuna sane da wannan abu?
Mun sani. Wannan tabarruki ne, neman albarka ne.
To, Ga matalan.
ko ka gane? A'a, Kaman ga darajar wanda ya kwanta matala.
To. Na'am, na'am, na'am.
Yana cewa wa ma nailun ni'ali shagafna qalbi.
Na'am.
Walakin hubbi man labisa ni'ala.
Na'am.
Wato takalmi ba su ne suka shagaltar da ni ba.
Na'am.
Son wanda ya sa takalmin.
Na'am, na'am.
Ko ka gane?
Insha Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam an gani lokacin da Fatimatu bintu Asadin, mahaifiyar Sayyidina Ali, da ta rasu, ya yi mata likkafani da rigar shi.
Na'am. Allahu akbar.
Ya shiga kabarin ya gwada ya kwanta. Ko ka gane? Wannan duka dan ta samu albarkan manzon Allah ne.
Na'am, na'am, na'am.
Abi Talibi lokacin da zai rasu.
Na'am.
Manzon Allah ya ga ran shi ya kai gargara, rungume shi yayi.
To.
Abi Talibi Ibnu Abdul Muttalib, baban Sayyidina Ali.
Na'am.
Yace ammi, ya ce ka faɗi kalma guda.
In tsaya maka ta zama dalilin shigarka aljanna. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Na'am, na'am.
Yace ai, ya ce wannan abu ne na yara. Ina jin tsoron ka in bar ma baya abun haɗi. Bai yi ba. Amma da ya rasu, duk inda manzon Allah ya taɓa, wuta kasa taɓa wurin tai. Sai aka liƙa mai ita ta diddige ta shiga. A ina ruwan Allah ma?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lam yalid wa lam yulad.
Allahu akbar. To madalla, Alhaji Musa, gaskiya lokaci sai mu ɗaito a haka nan, da yake yau Juma'a ne, yana yiwa kai limamin wani wuri so?
A to tukuna dai.
Tukuna.
Yanzu ni mamu ne.
No, kai ma kana.
Ni ne.
To madalla. To babu abin da zan ƙara ga hiran tamu sai mu sanar da dukkan malamai
Yanzu duk abin da kake maka ya muke ma kaikai ka so sa.
Ko kaɗan. Akwai saura ƙwarai da gaske.
To Allah ya ba mu rai da lafiya.
Insha Allah. Ko kaɗan, ai ba mu kai ga mu'jizatu na shehunne ko Ba.
Masha Allah.
To madalla.
Allah ya kai mu lokaci.
To madalla, madalla. Ina jin cewa To madalla.
Ni na baka izini. Na rubuta Umar Isma'ila.
To madalla.
Na ce ga ka'ida duk tambayar da ta zo ta tasawuf wadda ta shafi ɗariƙa.
To.
Ana mujibul laha, ni zan ba da amsa.
To gashi ko har an fara.
An fara.
To madalla.
Wannan kuma da ƙoƙarin ka ne. Ko ka gane?
Allah ya Allah dai Yake wannan naka.
Ina zuwa dai. Ko ka gane? To saboda haka duk abin da kake so ka tambaye ni cikin wagga hanya.
To.
La fakhra.
To madalla.
Ni na santa.
To madalla, madalla. Wannan bai kai ka faɗi ba. Huto wannan mun sani kaza. To madalla, madalla. To haka sai mu sanar da dukkan waɗanda ke sauraron mu, a gaskiya aikin mu akwai wuya ƙwarai da gaske. Bai yiwa kana gidan rediyo, kai ma'aikaci na Rediyo Masar, ka zamna shekaru da dama.
Shekara 5.
Mukan samu ziyartar shehunne da kansu a cikin ma'aikatun ne mu, muna hira da su. Mukan ziyarci duk inda muka tafi a Nijar, mukan ziyarci auliya mu hira da su. Har da musamman waɗanda ka faɗa na Ƙaura Asa. Mukan samu ziyartar ɗan izalan da kuke kira ɗan izalan.
Wannan ka kawo.
Ina zuwa.
La, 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 la.
Kuma muna To, ina fatar duk musulmi, yanzu kai na yaya ma.
La, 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 la.
Ina fatar duk musulmi waɗanda dai ke wa'azi a nan tamu ƙasa masu izini suna da ikon su zo gidan rediyo su yi hira da mu, kada a ce su wane na su wane ne, mu dai musulmi ne, mun san kuma mai gaskiyan, mun san mai ƙarya, da ikon Allah za mu sani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.